Jama'a, assalamu alaikum. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo, zan ba ku step guda biyar ta yadda za ka buɗe Congless. Step na farko, za ka yi sign up. Wannan link da kuka kalla na ajiye muku ko kuma na ajiye muku a ƙasan description na wannan bidiyo, za ku taɓa kansa ko kuma ku shiga Play Store ku rubuta Congless. Da zaran ka buɗe, za ka yi installing ko kuma ka taɓa open idan kana da shi. Da zaran ka shiga cikin wannan application, wajen da zai fara nuno ma wannan shine fuskan. Za ka taɓa wannan kalma ta "sign up, do not have an account" ɗin. Za ka cike information ɗinka kamar haka. Za ka yi copying wannan referral link da kake gani akan screen, ka ajiye shi a ciki. Da zaran ka saka wannan referral link ka ce continue, za su tura maka da email address na verification code kwara shida. Da zaran ka buɗe cikin email ɗinka, za ka kwafo waɗannan verification code kamar yadda kuke gani. Zan je na kwafo, na gansu, ga sunan yanzu haka nan har na riƙe su, zan sa. Da zarar na shiga cikin email da kuke gani yanzu, ga sunan na yi copying ɗinsu, 339185. Zan yi copying, zan koma cikin wannan application na Congless wajen da suka yi mun providing na sa code ɗin nan. Zan je ni na saka wannan code ɗin. Yanzu na canja ne saboda matsalar network, 6062 70 something. Zan yi creating password kamar yadda kuke gani. Ka sa password ɗin da ya maka, sannan ka maimaita shi a ƙasa. Da zaran ka gama wannan step ka ce create an account, kawai account ɗinka ya creating successfully. Za ka zo ka sa email ɗinka da password ɗin da ka sa, sai ka taɓa kan login. Da zaran ka shiga, za su tambaye ka ka saita PIN, ka sa PIN guda huɗu, sannan ka ƙara maimaita wannan PIN ɗin guda huɗu. Da zaran ka gama wannan step ɗin, shikenan, za ka sa number wayarka a wajen da suka ma providing na phone number. Ka tabbatar number wayar nan tana daidai da na BVN ɗinka, sannan sai ka ce save. Da zaran ka ce save, za ka shiga cikin wannan application ɗin, za su nuna ma waje haka. Za su tura ma email cewa sun riga da sun buɗe ma account, sannan account ɗinka ka gama verification na email. Za ka kalli nan gurin wai not verified. Za ka shiga cikin tier 1 idan za ka yi KYC. So next step, zan nuna muku yanda za ku yi KYC. So kamar yadda kuke gani, a wannan KYC za ka taɓa kan not verified, za ka taɓa tier 1. Abin da ake da buƙata, za ka sa BVN ɗinka ne da date of birth exactly, sannan ka ɗauki hotonka. Da zaran ka shiga wajen kyamarar nan ka ɗauki hotonka, kana taɓa submit, a take za su yi verifying ɗin wannan KYC naka, ka tsallake tier 1. Da zaran ka tsallake tier 1, next step shine tier 2. A tier 2, abin da kake da buƙata national ID card ko driving license. Da zaran ka sa NIN number ka a nan wajen, sai ka ɗauki hoton gaba da baya na national ID card ɗinka, sai ka ce submit. Kana ɗorawa, zai buƙaci tsawon kwana ɗaya kafin su yi ma verify. A tier 3 kuwa, kana shiga za ka sa address ɗinka ne kawai, sai ka ɗora hoton utility bill, wato NEPA bill, a ƙasa. Kawai kana sawa, nan ma za ka ba da ɗan ƙanƙanin lokaci, nan ma za su yi maka verifying. Da zaran ka gama wannan step ɗin, za ka iya zama agent a wannan kamfani. Agent yana da benefit da yawa. Za ka taɓa wannan form ɗin da zan tura ma shi a cikin Telegram da zan ajiye link ɗin a ƙasa. Da zaran ka shiga, za ka cika information ɗinka kamar haka. Sannan sai kai copying wannan referral code ɗin da kake gani, sai kai pasting ɗinsa a nan wajen. Da zaran ka gama, kawai sai ka ce submit. Idan har kana step 3, to za ka fara receiving commissions ɗinka na agent.